Mun sami a wannan kyauta ce ko award ne daga ƙasa America a channel ɗinmu da muka buɗe na YouTube. Domin samu viewers sun kai kusan miliyan 11, sannan subscribers sun kai mutum 100,000. To shine suka yi mana aike tun daga Amurka, suka aiko mana da wannan award ɗin cewa wannan channel tamu ta kai wannan matakin, suka ba mu silver. So wannan shine award ɗin da aka aiko daga kamfanin YouTube da ke a ƙasa Amurka. Gashi nan sun sa sunana a ciki, "Presented to Sheikh Amin Ibrahim Daurawa for passing 100,000." Presented to Sheikh Amin Ibrahim Daurawa for passing 100 subscribers. 100,000, 100,000 ashe. Saboda haka wannan mun yi amfani da damanmu ta kuma waɗannan matasa su Salahuddin, su Umar bin Khamis da sauransu, Huzaifa, Usama, suna cin waɗanda suka buɗe wannan YouTube ɗin kuma suke kula da shi. Gashi har an kai wannan lokacin. Haka nan a shafinmu na Facebook shi ma sun kawo cewa yanzu wannan makarantar tamu ko wannan shafin namu shine na ɗaya a din Najeriya wanda ya fi kowanne yawan wato masu followers. Sun kawo malamai kusan guda goma sha nawa ne sun kawo, shine wanda muke amfani da shi shine na ɗaya, sannan na Profesa Isa Ali shine na biyu, haka nan kuma suka yi ta tafiya har zuwa na 11. Da wannan ya nuna cewa wato karatun da ake din yana shiga cikin jama'a kuma ana amfanuwa da shi. Kuma ya nuna mana masu da'awa da masu wa'azi da masu karantarwa su yi amfani da wannan fasaha ta zamani domin isar da saƙon Allah. Domin in ma ba mu yi amfani da ita mun isar da saƙon Allah ba, to za a yi amfani da ita a isar da saƙon shaiɗan. Kuma dama ce ta ka gana da mutanen duniya miliyoyi cikin sauƙi. Saboda haka wannan ƙarfafawa ce, kuma Allah ya taimake mu, da wuya ka ga wani mai da'awa ko mai wa'azi wanda ba shi da shafi yanzu a waɗannan wato matakai na social media. Saboda haka yanzu ce musu zami mun gode ko mu za su ce sun gode? Wa zai gode wani?
Duka.
So yanzu su sun gode mana, sun turo mana wannan a matsayin wato suna a mana godiya. To mu ma muna musu godiya da suka ba mu channel kyauta, muka yi amfani da ita muna isar da saƙon Allah. Kuma sannan babu wani tashin hankali da muka taɓa yi, ko fitina ko rigima ko kira zuwa ga ta'addanci ko tashin hankali ko zubar da jini ko ƙabilanci ko rigima addini wanda shi ya kai wannan mataki. Domin akwai channel ɗin da yawa an goge su saboda masu su suna kira zuwa ga ta'addanci. Wannan ya nuna wa'azinmu ba ta'addanci a ciki, ba ta da fitina, ba rigima, ba tsokana, ba habaici. Abinda Allah da manzansa ya ce kawai muke isarwa. Haka muna fatan alheri gare mu baki ɗaya. Allah ya amsa mana wannan abu, ya sa a cikin mizaninmu. Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen isar da saƙon Allah. Matasanmu kuma ga suna a kewaye da kyamarorinsu da waye waɗanda suke ta ƙoƙari wajen isar da wannan saƙo ko ina a duniya. Muna gode muku, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alheri. A wanda ba su yi aure a cikin ku ba, Allah kawo ranar auren su. Amma ba aure irin na wanda kuma zai sa ka daina zuwa ba, aure irin na injiniya gashi. Kaga tun da ya aure sai ƙara himma. Amma ragowar suka yi aure sai kaga kuma yanzu ya kyamarar tasa ma da yan wayar tasa ya sayar. Shi kuwa yanzu wayoyin ma har guda uku na gani, ko sun kai uku ko guda uku ne na gani a jihunka. Kaga da ya aure kuma sai ƙara siyo wata waya sabuwa. Yanzu akwai wanda yake ɗora Instagram, akwai wanda ake yi akan YouTube, akwai na Telegram, akwai na kaza. Kun ga aurensa wannan, sai mai addu'a Allah ya sa ma ya ƙara auren inda za a ci haka. Usman Baffa shi ma ya auren? Ko Usman Baffa ba, injiniya Usman Baffa. To da haka shekara da shekaru shi ma ana ciki. Ga kuma mai Firdausi, ga wannan tsohon Yushau, ga wannan matashin Labaran, ga Umar bin Khamis, ga ɗayan kaifa na kusa mai suma Ahmad, wancan na baya fa Abdulhalim, sai waye kuma? Sai Salahuddin, sai waye? Ina Umar? Ina Umar a can lungu? To ina kake? Ai ban ganka ba Umar, leko in ganka. Yau wato ga Umar nan, sai waye? Waɗannan su ne dakarun namu na social media. Muna muku godiya.
Da wannan dama da aka samu, sako yana shiga ko ina a faɗin duniya nan. Duk inda Bahaushe yake a duniya, sama da miliyan 200 suna gaya mana cewa suna bibiyan wannan wato karatu da ake gudanarwa. Yanzu haka wasu na nan America, wasu a Jamus, wasu a Faransa, wasu a Australia, suna kallon wannan karatun kai tsaye. Shi sa kuka gama yanzu tauraron ɗan adam muke amfani da shi saboda kar a samu katsewar sabis. Za ku ga a sama yanzu muna da Starlink. Starlink aka sa yanzu saboda sabis ɗin yana ɗaukewa, da tauraron ɗan adam ake haɗa kai tsaye yadda abin ya zai fita karkar da sauti da murya da kuma abin da haka. Muna godiya ga waɗanda suke ba da gudunmawa. Assalamu alaikum.